Aminta ba, tun da shi His Excellency Dauda Lawal ba baki ya kwanta mai saman kai ba da zai jira jam'iyyar da ba ta da certainty na EXCO at the national level ta bashi ticket ya zama dan dako. A yi a kare abin da ya faru 2019 an karantsar da His Excellency Bello Matawalle ya sake faruwa gare shi. Mu 'yan jihar Zamfara mu muka yi hasara, ba ko shi ba specifically, don yana da mai tashi. Sashe ya gwada muna ba da jimawa ba, da ikon Allah shi ma zai ketara. Maganar Mustapha Jafaru Kaura ba zan iya disputing ɗinta ba, ba na shiga cikinta, aiki ne SA ne mai ba da shawara ta gehen yaɗa labarai, ba zan koma mata ba. Na biyu, ubana ne, ba na iya jayayya da shi, tare da mahaifina ya aiki, hurumin shi daban, nawa daban. Abun da ya hudi yana da inda ya jingina, ni dan Zabarma abun da na hudi ina inda na jingina. Tunani ya bani cewa ita PDP kacokam matsala ta riga ta shiga at the national level, kowa ya gama watsewa. Shi His Excellency Dauda Lawal ba zai zama monitan jiran mara jira ba, ma'ana ka hwake kai kamar dan hatsa ka jehuwa, baka san abin da zai faru ba, bacci ya ɗauke ka, da kihi ya jaye dan abin da ka sa mai dawo ko wani abu ya wuce ya tafi. In dai ana hasashen cewa nasarar Dauda ake nema kam 2027, ko da aka zaɓe shi a 2023 ba a zaɓe shi akan platform na PDP ba, an zaɓe shi on two issues: protest vote, massive, I mean, what they call it, sympathy vote, ma'ana na tausayawa da kuma jama'a suka fito ka kam tunanin cewa ana iya canza akala, kuma alhamdulillah ya.
Da gyanar rijiyar nan da ka
Na ce gwamma yasa.
A shekara ta 2023, jam'iyyar gace ta APC wadda take da shugaban kasa a sama da dukkanin 'yan takarkari, ko in ce zababbi a jam'iyyar, da tsofaffin gwamnoni a jihar, talakawan jihar Zamfara sun ka kyamaci jam'iyyar, sun ka zaɓi PDP, sun ka zaɓi Gwamna Dauda Lawal. Anya kana ganin idan yanzu Gwamna Dauda Lawal ya dawo ya jona a ji tare da su Matawalle da su Abdulaziz Yari, talakawan jihar Zamfara za su yadda su ƙara bin su?
So, jagoran da ka faɗi na cikin jam'iyyar APC kafin. Sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, malami a kwalejin horar da malamai zalla ta tarayya da ke garin Gusau, ma'ana Federal College of Education Technical Gusau, kuma State Coordinator, Network for Justice Zamfara State Chapter, ƙarƙashin jagorancin Professor Bashir Usman Kurfi.
Gwamnan jihar Zamfara yana cikin gwamnonin da ake ganin cewa kusan ya yi ƙarfin hali, musamman ganin irin matsalolin da PDP take ciki, a wanda kusan duk wani gwamnan da ke neman ya koma zango na biyu ya bi jam'iyyar PDP, amma gwamnan Dauda Lawal ya ce shi kan yana nan ne a APC, ko a PDP. Ma'ana duk makarabi ne idan za ku tattauna da shi zai tabbatar maka cewa ba gudu ba ja da baya, suna a cikin jam'iyyar PDP. Ya kake ganin wannan ƙarfin hali na Gwamna Dauda Lawal na zaman APC? Hakan na nuna cewa ainihin ɗan siyasa ne wanda ya cancanta a buge shi, gagarumin ɗan siyasa, musamman ganin cewa digiri ta farko a ɓangaren siyasa yi ta, haka digiri ne na biyu a ɓangaren siyasa yi ta. Mai magana da yawansa Mustapha Jafaru Kaura ya ce digiri ne mata uku akan siyasa yi ta. Hakan na nuhin ƙwarewa ce a siyasa ya bar Gwamna Dauda Lawal a jam'iyyar PDP.
A ko da yaushe in zan yi bayani, akwai lokuta da dama da nake son in jingina da baiti na mawaki. Ilimi ya ɗara majahilci, mai rowa ya ɗara mai kyauta, ko mai tsafta ya ɗara ƙazami. In sauran waɗanda a can sun aje ba tare da lissahi ba, akwai bambanci tsakanin su da His Excellency Dauda Lawal, gwamna a nan jihar Zamfara, bisa ga matakai kamar haka. Na farko, irin yauci da PDP ta yi, wadda tun siyasar farko da aka yi 1999 da aka yi 7-7 local government ba ta sake tasirin da ta yi irin wannan ba, sai wannan lokaci da aka zo aka ba shi ticket na PDP, kuma har ya samu ya yi emerging ya zama gwamna. So kamar hasashen da na yi the same nan gidan tibin ka cewa alƙalumma sun gwada muna akwai yiwuwar ficewar shi bisa ga rikicin da muke hange zai iya zuwa a jam'iyyar PDP. Na faɗi nan wata ɗaya da sati ɗaya kafin su yi convention, na ce ba za a tashi lahiya lau ba.
Ga comment section na ga abubuwa, na ji abubuwa, na saurara. Aka je convention, ba a tashi lafiya lau ba. Aka ƙara convention. Na ce convention ɗin da PDP ta yi na ƙasa bai da constitutional bagire. Duk wanda ya jingina gare ta ta bashi ticket, abin da ya faru Zamfara 2019 zai cin mai, saboda babu legal exco a national waɗanda aka tabbata. Recently kake ji bayan an ƙara convention, an yi duk abin da ake yi, yanzu an shiga kotu. Federal Higher Court da ke garin Abuja bata tabbatar da ingancin primary election da aka yi na PDP ba. Ya Allah ma an sake ɗagawa zuwa 20 ga watan February, domin akwai abin da ake ce ma die sine die, ma'ana in ka ɗauki case ka kai appeal ko motion ne ka ɗauka ƙwara guda, ita kotun ƙasa ba ta da hurumin ci gaba da shari'a sai abin da Court of Appeal ta yi hukunci akan wannan motion ɗin ƙwara ɗaya. So in ka duba yanzu daga nan zuwa 20 da wata, Mai Burodi, time na tafiya. Yaushe aka kai, yaushe za a yi? Ina nan ga hasashe na, guarantee unless otherwise, ban san abin da Allah zai iya yi ba, amma na tunani ya bani cewa ita PDP kacokam matsala ta riga ta shiga at the national level, kowa ya gama watsewa. Shi His Excellency Dauda Lawal ba zai zama monitan jiran mara jira ba, ma'ana ka hwake kai kamar dan hatsa ka jehuwa, baka san abin da zai faru ba, bacci ya ɗauke ka da kihi ya jaye dan abin da ka sa mai dawo ko wani abu ya wuce ya tafi. In dai ana hasashen cewa nasarar Dauda ake nema kam 2027, ko da aka zaɓe shi a 2023 ba a zaɓe shi akan platform na PDP ba, an zaɓe shi on two issues: protest vote, massive, I mean, what they call it, sympathy vote, ma'ana na tausayawa da kuma jama'a suka fito ka kam tunanin cewa ana iya canza akala. Kuma alhamdulillahi, regardless of interest ko in bi jam'iyya ko wane ne, duk wanda zai aje ra'ayi ne, kai ka zo yanzu Zamfara, in ma kana ka tabbatar mu bakon da bai taba zuwa ba cewa jihar ka kana iya kai shi kowa ka ce ta yi competing da sauran jihohin da suka ci gaba. Nan hotel ɗin farkon shigowa Fulbi, a je shi nan da mareci, bari sai dare yayi, kakkasa shiga mota, a zo shiga mashin ko zagaya. Guarantee in ka ga tsarin tituna da yadda an kai al'amurra an ƙare, in gari ya waye, har in bai biya social media da sauran gidajen jaridu bale babu wanda bai gani ba, a koma ga total transformation da aka yi na jiha. So in ana magana credibility na candidate, ba ma magana jam'iyya. Ita jam'iyya ana yin ta ne domin ta tsaye da 'yan takara, ba ita aka magana ba. Akwai kalmar 'yan siyasa da dama an aza musu ita amma ba su sami nasara kanta ba. A kira mutum tested and trusted, majority ɗinsu are tested but not trusted. Amma shi His Excellency Dauda Lawal, regardless of interest, tested and trusted. So hasashe ya gwada muna ba da jimawa ba, da ikon Allah shi ma zai ketara. Maganar Mustapha Jafaru Kaura ba zan iya disputing ɗinta ba, ba na shiga cikinta, aiki ne SA ne mai ba da shawara ta gehen yaɗa labarai, ba zan koma mata ba. Na biyu, ubana ne, ba na iya jayayya da shi, tare da mahaifina ya aiki, hurumin shi daban, nawa daban. Abun da ya hudi yana da inda ya jingina. Ni dan Zabarma, abun da na hudi ina inda na jingina.
Da me ka jingina?
Na jingina da hasashen da na yi. Na jingina da abubuwan da a ƙasa. Na jingina da abun da ke tafiya. Na jingina ga ƙetarewa da 'yan jam'iyyar PDP suka yi, gwamnoni suka rige suka ƙare. Na jingina ga constitutional provision ɗin da ka karkarin denying PDP ya yi demoralizing ɗinta, ya wace ta, ko in ce ya wace ta. Na jingina da cewa ba zai aminta ba, tun da shi His Excellency Dauda Lawal ba baki ya kwanta mai saman kai ba, da zai jira jam'iyyar da ba ta da certainty na exco at the national level ta bashi ticket ya zama ɗan dako. A yi a ƙare. Abun da ya faru 2019 an karantsar da His Excellency Bello Matawalle ya sake faruwa gare shi. Mu 'yan jihar Zamfara mu muka yi hasara, ba ko shi ba specifically, don yana da mai tashi.
A bari mu kalli akan shari'ar da an kai a makon da ya shuɗe, wanda ta bayyana cewa su 'yan jam'iyyar PDP suna ganin wani haske ya faso, inda suke hasashen cewa to shari'ar nan ma da ake yi za ta ba su nasara, domin za ta tabbatar da abun da suke nema na shugabancin a Saminu Turaki. Ya kake ganin wannan shari'a da an kai, kuma wani ƙarfin gwiwa ganin ta ba 'yan PDP?
To, ita shari'a, Mai Burodi, sai dai ka hasashe ta, amma akwai abubuwan da clear suke, babu su buƙatar ado.
You understand? Shi wanga sa Turaki SAN da aka ce shi a ciyaman zaɓaɓɓe na jam'iyyar PDP, da shi da Sule Lamido, Sule Lamido card carrying member ne na PDP. Sule Lamido bai da wani allegation da hana shi takara. Sule Lamido ya samu judgment a Federal Higher Court, ta ce ita PDP ta sa shi cikin 'yan takara. In ba a sa shi ba, ta ce PDP kada ta yi convention. In ba a sa shi ba, ta ce INEC kada ta yi monitoring conduct na convention ɗin nan. Ba a sa shi ba, an ka ƙetare an ka yi waɗanga. Da ita Federal Higher Court da State Higher Court Oyo da tabba PDP dama ta yi convention, duk gaba ɗaya ga huskar shari'ar da ta yi su suna da the same cognate jurisdiction, ƙarhin su guda. Don haka babu jam'i, I mean, what they call it, kotu da suke ƙarhi guda, wagga ta ce ga yadda za a yi, wagga ta ce ga yadda za a yi. Ka cokam yanzu in an kai packaging abubuwan ga Court of Appeal za a je. Ita Court of Appeal abinda take duba ba sabon judgment za ta yi ba, a'a, shin akwai lacunas, ma'ana akwai areas inda aka samu matsala ga wancan judgment? In babu shi, affirming abun nan kawai za ta yi. So bisa ga wannan Tabbatarwa.
Tabbatarwa kenan.
Ko 'yan tumatur ko 'yan baro sun kai constitution ɗinsu, sun ka ce kaza da kaza doka ne, kaza da kaza memba na da hurumi, kaza da kaza za a yi, an ka kauce mishi, in ɗaya daga cikin aggrieved member ya te kotu, in dai wannan abun da yake jayayya bai yi kicibis da constitution na Najeriya ba, kamar sashe na 1 sakin layi na 1 da ya ce duk abin da ya yi daidai da abin da constitution ya ce, wannan abu constitution na Najeriya ya kiɗe shi. To duk abin da Sule Lamido ya shiga, babu abin da ya saba ma 1999 constitution da aka yi amending. Don haka nau tunani ne kuma ba wa no two way about it. Ko appeal aka je da kotun daga nan sai dai Allah ya isa, Supreme Court, affirming wannan judgment za a yi. Don haka Tabbatarwa ne.
Tabbatarwa ne.
Akwai shawarar da Sola Saraki, former Senate President, ya ba ita jam'iyyar PDP da ana wannan turka-turka, ya ce shi shawara ta yi as a stakeholder one, the elder statesman, abinda ɗaya ya buƙaci su yi, ya ce su ɗaga convention ɗin nan sun sai sun daidaita al'amarin nan. Ba su saurare shi ba. Don haka na tunani kuma ga abin da a ƙasa ko ina an ka da kotun pik wadda daga ita sai dai a yi Allah ya isa. Abin da ya faru Federal Higher Court a Abuja, wadda tabba Sule Lamido nasara bisa ga jingina da ya ga tsari na constitution. Abu uku ne: constitution na Najeriya, party constitution, ko ga zaɓe aka je haka suke. Akwai abin da constitution na Najeriya zai faɗi, akwai abin da Electoral Act zai faɗi, akwai abin da electoral guideline zai faɗi. Duk wanda ka saba mai, in an ka tai kotu, guarantee. Nan Zamfara ba ƙarya, an sani, har certificate of return an ba waɗanda sun kaci 2019, amma ta koma ba ta da bambanci da takardar gidan burodin lasisi.
A idan ta tabbata gwamnati zai bar jam'iyyar PDP, kai a matsayin ka na ɗan jihar Zamfara ko mai fashin baki, APC akwai ɗaya daga cikin waɗanda kusan su ne ƙirƙirar APC ya kira ta da lahira ce. Jam'iyyar ADC ana ganin sabuwar jam'iyya ce wadda tana da ƙananan rikici na cikin gida da a cikinta, amma kuma wasu na ganin cewa za ta yi mai sauƙi, wasu na ganin cewa a'a, ya ma ɗauko wata jam'iyya wadda babu wata rigima, in ya je shi a kowa gare ta. Kai a matsayinka na ɗan jihar Zamfara mai kallon al'amuran yau da kullum da kuma wanda ya san matsalolin dukkanin jam'iyyun, wace shawara za ka ba shi gwamnati Lawal na jam'iyyar da ya kamata ya tsunduma ƙafa?
In ka duba ita ADC a zaman jam'iyya, tana da nata lalurori sababbi kamar yadda ka faɗi. Akwai 'yan takara masu ƙarfi guda biyu zuwa uku wanda kowane cikinsu ba zai bari ba yayin niyyar takarar gwamna. Akwai mentor ɗina, Excellency Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau. All I believe, duk abin da zai taho ya taru, this is the time da zai takarar gwamna, don tun mai abarba tun 2007, tun wasu ma ba su da kuɗin takarar sanata ko rep, yake neman ya tsaya takarar gwamna. Ba zai jayi ba, barde ba zai jayi ba. Retired, ina zuwa, retired AIG ɗin nan ba jayewa zai yi ba. So in ya hasasa ya ce ya sake komawa inda za a yi, ba a san me a sabon tsarin constitution na ADC ba. Shin su sun ba wanda zai shigo ciki automatic ticket in gwamna ne? Nobody know. Da aje a sake sabon crisis, ya kuma ƙetara daga adawa ya sake koma sabuwar adawa, da ginin rijiya kwara yasa. In ka koma ga other side, ma'ana da gidan rijiya kwara yasa.
Ga jam'iyyar da ta karbu, duk da nake bazabar mu ina aron harshe na Hausawa, ga jam'iyyar da ta karbu, ga jam'iyyar da adda ruling party a sama, ga jam'iyyar da adda structure ɗinta wadda ɗauka kawai za a yi aji. Sannan duk waɗanda ke siyasa a cikin APC, abu biyu ne zuwa uku. Wannan Honorable Zannan Bungudu Abdulmalik Zubairu ya samu acceptability a cikin jihar Zamfara a 14 local government, ya samu acceptability a gunduma 147, ya yi abubuwa cut across 14 local government, cikin yi yake bai fasa ba. Yana da sympathy, yana da empathy, yana da tausayi, yana kuma yin abun da ya kamata na jinƙai. Yau if a ce mai gidan shi ya kuɗi ko da baki nai, ma'ana Marafan Sokoto, former governor of Sokoto a Zamfara State, sabin senator na West, His Excellency Abdul Aziz Yari Abubakar, bakin da ya ce "Zanna stop," Zanna will stop, don ya huɗu yana da biyayya gare. Kaga ko can cikin crisis inda ake minus one ko gunan Gusau, 100% is answerable to him. In ya ce a tsaya, wannan case ya ƙare. An ce abun da ya yi shehi shi ya yi Matawalle. In aka yi ma in ta ɗaga ta kai national level, Matawalle na kallon ma'ana Bola Ahmed Tinubu tamkar mahaifin shi, Bola Ahmed Tinubu na kallon Matawalle tamkar ɗan da ya haihuwa. Yau in ya ce mai "My son Bello is over," it is over. So it's better ga dawowa nan so that a sake sabuwar sanwa. Amma kalma irin wannan ba ta ma mafiya magoya bayan jam'iyyar APC, saboda za su ga cewa akwai na kason da zai iya biyowa baya, structures ɗinsu da abubuwan da ke tafiya za su iya kaucewa. Amma nau tunani ne, na sake jingina da sashi na 39 sakin layi na 1 a cikin kundin baka na 1999 constitution.
Amma kuma gara kamanci da gyanar rijiyar nan da ka
ya na ce gwamma yasa.
A shekara ta 2023, jam'iyyar gace ta APC wadda take da shugaban kasa a sama da dukkanin 'yan takarkari, ko in ce zababbi a jam'iyyar, da tsofaffin gwamnoni a jihar, talakawan jihar Zamfara sun ka kyamaci jam'iyyar, sun ka zaɓi PDP, sun ka zaɓi Gwamna Dauda Lawal. Anya kana ganin idan yanzu Gwamna Dauda Lawal ya dawo ya jona a ji tare da su Matawalle da su Abdulaziz Yari, talakawan jihar Zamfara za su yadda su ƙara bin su?
So jagoran da ka faɗi na cikin jam'iyyar APC kafin ya bata, wanda bai ayyana ko ina ya koma ba har yanzu, ma'ana tsohon sanata wanne distinguished Kabiru Garba Marafa, kalmar da ka faɗi ɗazu cewa ya kira APC lafira, to garanti haka ake. Ina biye da shi, ina tracking record ɗin shi, ina respecting abubuwa da yake tafiya da su. Ina cikin gida ne na lalan lokacin da shi Marafan Sokoto ya jagoranci campaign na Matawalle, suna tsafi, shi yana nan Gusau. Ya yi wata kalma ya ce wake da shinkafa da ake nuhin a yi ba da ni ake ba, da kai ake, gwamna. You understand? So da an kai wannan an haƙari kuma ya tabbatar da wake da shinkafa ɗin nan da shi ake. In ka duba 2019, factors inda sun kaka da APC, ba wai taron su ba ne ya hana a kai, a'a, akwai influence na waje da sun ka shigo cikin Zamfara, akwai internal influence da dama waɗanda a APC ba su ba da ƙuri'unsu ba zuwa ga ɗan APC shi lokacin da Bello Matawalle shigo. Sannan wankan ko da an kai shi, an yi shi ne bisa ga an cimma lalurori daban-daban kuma aka kasa resolve ɗinsu aka yi, bai daidai da wanga yanayi da ake ciki yanzu. Wannan shine gaskiyar magana, because shi jagora wanda a reliever, jagora wanda a jirgin ceto, jagora wanda hasashe ya gwada duk Afirka babu wanda ka taimaka ma mutane irin shi, jagora wanda an riƙe da structure tun da ya bar gwamna 2019, yake riƙe da structure jam'iyya, yake riƙe da 14 local government, ya yi extending ya fita har cikin jihar Zamfara, yake ba da packages daban-daban, da na abinci da na taki da ga sunan dai. Yau inda aka fito can da inda ake da inda za a, har yanzu baka ji kalmar ɓatanci tsakanin Abdul Aziz Yari Abubakar ba, Excellency, da shi Gwamna Dauda Lawal. Don haka ko an yi wanga wankan, salamun ƙaulun min rabbihi, babu jayayya, babu matsala. Na tunani ne in kaddara Allah ta ɗauki Dauda ta kai APC nake magana.
Duk da maganganun da ake wanda yaran a waɗannan 'yan siyasa, ko in ci kamanci cewa a ƙa'ida ta siyasa ba kasafai kakan ji tsakanin tsohon gwamna wanda ya shekara 2 ko 3 ko 4 da ƙara mulki da gwamna wanda ya kada wani ya hau ba, wanda duk abin da an kai tsakanin lokacin da Bello Matawalle na Jam'iyyar PDP da Abdulaziz Yari, baka taɓa jin Matawalle ya buɗe baki ya soki Mamuda ba.
Wannan labari Of course.
Wanda amma za ka ji duk da tarayya mai ƙarfi da masu kwantaka da a tsakanin Mamuda da Shehi, kaji ya sha suka ta a bagire mabambanta, kasancewa shi ya gada akan karagar mulki. Ba ganin cewa wannan ne ya faru a tsakanin shi Dauda Lawal da Abdulaziz Yari, amma ta ciki na ciki, musamman ganin cewa shi kai yana da ƙuduri ya kafa yara ne a matsayin gwamnan jihar Zamfara, wanda kuma masu hasashen siyasa na ganin cewa har yanzu bai da wanda yake guri ya ga ya zama gwamnan jihar Zamfara irin shi Koguna. Kuma komawar Dauda a jam'iyya a gwamnan jihar Zamfara karo na biyu kamar haramta ma Koguna takarar gwamnan ne a shekara 2031, Allah kai mu.
Ba shi Marafan Sokoto ba, ni kaina da kaka magana da ni, Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, zan yi kowa jin daɗi, zan yi kowa maruba da kaiwa yau a ce Koguna shi ya zama gwamna, saboda 1980 LEA Primary School, kujera mai ɗaukar mutum biyu, ni a hagu shi a dama, da ya zama gwamna abokina a gwamna. Ɗai kenan. Na biyu, in ka auna 2027 muke hari, Koguna abinda a shekaru na shi an nashi, yana da upper hand, yana da upper chance, he is committed. An sa shi, an tsaye da shi, cikin ayyuka yake, bai fasa ba. Ticket ne ya karɓa, aka yi takara, kotu ta hana, ya saurara. Ko gobe na faɗa maka, in jagora ya ce su bari, zai bari. In ya bari, abin da ya 2027, duk certificate ɗin ɗan siyasa an kira ta certificate of return, ma'ana after 48 months za a sake dawowa inda ake. Between 2027 to 2031 shekara 4 ce. Kuma in ana buƙatar saita jadawali, farkon gwamnati tsakanin President Bola Ahmed Tinubu da shi Abdul Aziz Yari Abubakar Excellency, ba a taɓa wanda ya yi jayayya ga kujerar Senate President ba, ya takura Najeriya ga baki ɗaya, an ka shiga haufa, wanda sai da ran zaɓe an ka samu hanyar da aka aika da shi irin shi. Da can suna at loggerhead, tunda har DSS an taɓa sa sun ɗaukai. Kasancewa ga bayanin da an ka yi, shugaban ƙasa ya kira shi so uku ya ki ɗaukar waya, aka ɗauko shi daga ƙarshe aka daidaita. Yanzu sun koma 7 and 11, ma'ana ɗan jimma da ɗan jimmai ne. Ƙarshen magana, mu jira sai an yi ga Isa ga Musa ran da za a ga ta sarai. 2027 kusa take. Allah saka gani.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.